Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake cire Easy Buy permanent. Wato a satin da ya gabata mun yi magana akan yadda ake cire temporary. To mutane da yawa suna tambayar cewa dan Allah suna so a masu video din permanent din. To saboda haka a cikin wannan video zan koya muku yadda ake cire Easy Buy permanent. Saboda haka kamar da na gaya muku, hanyoyin da ake cire Easy Buy permanent kala biyu ne. To amma za mu biyu wanda suke da sauƙin kashe kuɗin ba kamar sauran ba. Kamar da kuka sani, Easy Buy in zaka yi shi permanent, a kwanakin baya ko kuma a watannin baya, ga mutanen da ci gaban bai je musu ba, za ka ga dole in za a aikin Easy Buy sai ka tanadi irin su unlock tool, ka tanadi irin su longs, ka tanadi irin su minimal ADB, ka tanadi wannan Android wannan root checker, sannan ka tanadi wato Android uninstaller da sauransu. To insha Allah a cikin wannan darasi don koya maka, za mu fara darasi da wani application da ake cewa da shi mai suna Run Bat File, wanda da shi za mu yi wannan aiki wani cire wannan shi Easy Buy din, wanda za mu yi shi permanent din insha Allah. Za mu yi aiki da Run Bat File don mu cire wannan shi Easy Buy din. Saboda haka sai ku bi ni cikin bidiyon wannan dalla dalla da mu ga abin da zan aikata insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon gadan gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like din. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka, duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, wannan waya kuna kallon ta gashi. Ya za ka gane cewa Easy Buy din ya shiga shi? Kamar yadda kuke kallo, a matsayin ka na flashing ko kuma lokacin da aka siyi waya, wannan abin da aka fara duba duk lokacin da aka siyi easy wannan waya don ka gane cewa ta kusan shiga Easy Buy ko kuma akwai akan ta, shine zaka fara ɗaukar waya kamar haka. Zaka zo ka buga star hash. Ko da ke bari mu je ga maganar cewa a kwanakin baya na wani bidiyo cewa duk mutumin da ya ga wannan security plugin akan waya, alama sanar ke cewa hanyoyin da aka gane cewa tana da shi shine zaka buɗe setting kamar haka. Idan ka buɗe, zaka zo wani aka ce da kai security. In ka taɓa security, zaka ga wani abu mai kama da giya a ɓangaren device admin. To lokacin da na wannan maganar, mutane da yawa da suka yi sai suke ganin ai kusan duk wayan suka duba ta suna ganin wani abu, suke ganin abu ma da ga musu kamar cewa ƙarya ne. To yanzu gashi misali, wannan shine Easy Buy din. Yanzu gashi wannan ya kunnu, gashi wayar ta kulle ga baki ɗaya. Idan mun ga mutane mun ce kasa siwa da irin wannan abin, to mutane ba sa da. To yanzu gashi wannan wayar mun duba, gashi yanzu ya kulle, gashi security plugin yanzu gashi ya kasu. Ko da kai ƙoƙarin kashe, to za ta ce da kai deactivate this device admin application, to ba zai yi ba saboda Easy Buy ya kunna akan ta. To wannan kenan. Sannan kuma wannan kasancewa Easy Buy din ya kama waya sosai, hatta in ka je ɓangaren da aka ce da kai system, idan za ka yi mata wiping, to ita waya ba ta wannan restore din da aka mata ba. In ka zo ka ce za ka mata wiping, ka ce da ita wannan reset option, to za ka ga erase all data, za ka ga wannan gun da za ka mata restore, za ka ga wannan ya bace, babu komai a gurin. Kun gani ko? Za ku ga ya yi maka alamar exclamation mark kenan. Kun ga za ku ga maka alama ta exclamation mark, alamar cewa wannan shi wiping din ba zai ba. Kun ga ce da erase all data, amma kuma ga maka ko da ka taba gurin bai taɓa ba, alamun cewa ita wannan haga action not allowed, ga ta ga maka action not allowed, gashi ta ga maka. To alama cewa wannan Easy Buy din ba zai hau kanta ba. To matsayin ka ne mai gyaran waya ko wanda zaka siyi waya ko kuma na mai flashing, wani irin hanyoyi zaka buɗe maka duba cewa wannan Easy Buy ya kusa akan waya? Abin da aka shine, misali zaka duba, zaka taba star hash star hash, sai ka sa 7h, sai ka sa 92, sai ka sa hash star hash, sai ka sa star a ƙarshe. Saboda haka zan danna star din, zaka ga zai kulle kamar haka. Misali kaga yanzu misali tana ga maka cewa "Easy Buy, dear customer, your loan has been overdue." Ga tana ga maka cewa wannan kuɗin ka ya ƙare, sai an sa wannan kuɗin sannan ita waya za ta ci gaba da aiki kamar waje kallo. To yanzu sun kusan kulle waya gabaki ɗaya. Inda aka shiga ɓangaren gallery, za ta watsu maka abubuwa. Kaga ta ce da kai Easy Buy, gashi nan ina kai. To amma kuma ko da ka ji ɓangaren bidiyoyi, misali ka taɓa ɓangaren bidiyoyi kamar haka, to da za mu je yanzu play din bidiyo, za ka ga gabaki ɗaya ta kulle kanta ne gabaki ɗaya. Kun ga ba ta play na bidiyo ba. Haka ɓangaren magana, ɓangaren su WhatsApp ko ɓangaren abin da shafi chatting da sauran abubuwa, to duk ita wannan wayar ba ta ba, saboda ko ina an riga an gama kullewa a ciki. To wannan abu ne cewa kaga yanzu in ka taɓa WhatsApp, kaga shi ka kulle shi. To matsayin ka ne flashing, sai aka maka aka ce ka mata Easy Buy. To amma kuma ana so ka yi shi wannan permanent, ba a so a cikin aka yi aikin shi wannan Easy Buy din sake wannan kuma je mai ita wannan waya ta sake kulle. Saboda haka yau shine abin da za mu koya a cikin wannan channel namu insha Allah. Kafin fara aikin kai tsaye, da Allah na da wata sanarwa guda ɗaya. Ya kamata matsayin ka ne flashing, duk abin da zaka yi ya kasance cewa halak ɗinka zaka ci. Da Allah wannan aikin na koyar da kai ne saboda amana ce ta ilimi. Wannan shi idan aka ce an baka ilimi, to ba an ware ka ne saboda ka fi sai aka baka ba. Inda Allah ya so sai ya zama cewa wannan kai zaka je kasan wani ka koya kasan sa. To amma saboda Allah mu sa mun samu abin, to muna bayyana shi ne saboda akwai mutanen da suna so su iya wannan harkar, to amma ko ba su iya ba. Zan koyar da abin ne saboda ilimi, tunda kuma tun a farkon bidiyon na faɗa cewa zan koyar saboda ilimi.
Tunda shi amana ta ilimi, idan aka sanar da kai to ka sanar da wanda bai sani ba. To zan koya ne saboda Allah, ba dan a dinga zalunci ba, saboda akwai mutumin da ya je ciwo wannan bashin ita wayar. Misali zai je har kamfani zai ciwo bashin ta, to kuma daga baya sai ya zo sai a kulle ta, sai ya zo ya ce zai bi wannan hanya zai buɗe. Gaskiya to in yi aiki da wannan dama, gaskiya ba da yawuna ba ko ban yafi ba wallahi, saboda ni na koyar da abu ne saboda irin mutanen da su je su yi waya. Mutum zai je kasuwa kawai je su yi waya ba da sanin sa ba, sai a je sai ta biya kuɗi, sai ba sai ya gama biyan kuɗi kuma sai a zo a kulle waya daga baya, sai kuma wannan daga baya sai a zo a ce shi zai biya wannan kuɗin. To irin wannan abin sai ka iske wani lokaci yana iya zama rigima tsakanin ma mutumin da ya siya waya da kuma wanda ya sayar masa da wayar. To ina koyar da wannan abin ne saboda wannan masu flashin yan uwana wanda za a kawo musu matsala irin wannan, to kuma sai ya zama cewa wannan ba san inda ya sulba wannan matsala. To ina kowa saboda su ne, saboda haka dan Allah mutum ya kiyaye ya san ta yadda zai aiki da wannan abin. Nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu za su bidiyon namu kai tsaye. To yanzu misali yanzu gashi wannan ita ce wayar tamu, zan nuna muku wani abu kamar da kuke kallo. Kun ga misali yanzu gashi ita wayar har yanzu tana cikin easy buy din. To mun shigo ɓangaren aka ce da mu wannan security kamar da kuke kallo. Kun ga security, kun ga idan muka shigo za ku ga za mu zo ɓangaren da aka ce da mu device admin. To ga security plugin shine akan wannan wayar. In dai mu raba wannan wayar da security plugin ba, to har abada shi wannan easy buy din ba zai ba kanta ba. Dole sai mun cire security plugin din da aka alamun sa, sai mun cire shi, mun cire gaba ki mun raba da kan wayar, sannan za mu zama lafiya. Don haka za mu je mu yi aikin yanzu insha Allah, sai zan koya muku yadda ake cire da Allah subhanahu wataala. Kafin mu je ga sa file ɗin namu, kamar da kuka sani, wannan ita ce fuskar kwamfutar tamu. To me za ka yi, abin me za ka fara yi a nan gurin? Abin da aka fara shine za mu fara zuwa mu je mu extracting din shi file ɗin namu kenan kamar da kuke kallo. Wannan ita ce fuskar kwamfutar mu, sai mu zo wanda aka ce da mu kwamfuta, sai mu shiga kamar haka. Dama duk wanda ya siya hard disk a gona, to ya san da cewa zaka zo gurin da aka ce daga wannan folder ta Kano files ɗin, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba shi, to wayar ta mu Spark 7 ce KF6i wanda kuke kallo. Za mu zama taba KF6i kamar kuke kallo. Kun ga an ce Spark 7 KF6i, kuna kallo ko? To sai ka taba shi kamar haka, sai ka right click, sai ka zo ka taba gona ka ce kai extract, sai ka taba kamar haka. Kasancewa yanzu desktop ɗin ba fili, za mu extract ɗinsa a nan gurin, sai mu taba gona ka ce da mu OK, sai mu taba kamar OK kamar haka. Akalla ba ka sarrafa file ɗin kan zaka extracting zai ɗauki kamar minti 2 zuwa minti 5 yana yi. To sai ka dan jira ya gama. In bacin ya gama, za mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu ga file din ya gama extracting. Ba ya gama, sai kulle wannan gurin kamar haka, kulle shi kamar haka, sake kulle wannan baɗin kamar haka. To abin da aka yi a nan, sai ka zo gurin da aka ce da kai CM2 MT2, sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi, zai ce da kai user account control, sai ka taba kamar yes, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, zai yi akalla sai baka kamar sakan 30 ko zuwa minti 1 zai buɗe maka. Saboda haka za mu jira shi ya buɗe don mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, alhamdulillah rabbil alamina, zaka CM2 din ya gama buɗewa. To abin da aka a nan gurin shine zaka zo gun da aka ce da kai wannan identify ɗin nan kawai, wannan wanda aka ce da kai identify ɗin nan, wannan gun kawai aka ce da kai identify kawai, kai tsaye shi zaka zo ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to za mu je mu saita wayar tamu don mu ga abin da ya zo faru insha Allah. To bacin kai ka taba identify a jikin wannan CMT ɗinka, abin da aka yi shine kawai zaka juya ɓangaren gefen wayar kamar haka, sai ka danne madannanta na karo kara da kuma na rage, sai ka danne su a tare, sai ka saki cable ɗin naka kamar haka. Saboda haka za mu je yanzu mu duba mu ga abin da wayar tamu za ta zo ta mana, sai mu zo mu ci gaba insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, ga wayar mu ta gama identify kenan. Ta ce da mu elapsed, ta ce da mu 1 minute wannan 9 second, ga ta gama ta yi minti 1 da second 9 tana yin wannan abu. Saboda haka za mu je mu saita wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, mun gama identify, sai mu cire cable din kamar haka. Ba sai mun cire, za mu je yanzu wannan mu saita inda ake sa file din, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bayan watsa maka fuska kamar haka, sai ka zo wanda aka ce daga flash ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to akwai wani fili daga nan sama za ka ga babu komai a gurin, dora a gurin, sai ka zo gurin nan, sai ka dubi a nan gurin kamar haka sau biyu. Bayan ka taba, zai watsa ma guri kamar haka.
Wannan shine file ɗinmu, gashi nan Spark 7 MT6 file ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu click a cikin sa. Bayan mun click, za ka ga wannan MT scatter ɗin sa, sai ka taɓa shi kamar haka da bugi akan sa. Bacin ka taɓa, to za ka ga ya watsu maka fuska kamar haka. Kaga wannan shine file ɗinmu, kun ga gashi nan, za ku ga alamun gudgudu akan su. To sai ka zo nan aka ce da kai format flash ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa wannan jan da aka ce da kai flash, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai watsu maka rubutu, zai ce da kai "Flash erase will destroy all data." To anan gurin ya ce da kai "Enter yes to continue", sai ka rubuta yes. Misali, bari mu sa yes. Misali za mu rubuta misali yes, kuna kallo ko? To bacin ka taba, suka zo na ka ce confirm ɗin nan, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, zai dan jira, zai ce da kai for USB device. Saboda haka za mu je yanzu za mu sai ta wayar tamu don mu zama ga abin da ya faru insha Allah. To bayan ka gama wannan, ta ce da kai for device. Abin da aka a nan gurin shine za kuma danne volume guda biyu kamar haka, suka ɗauki wayar taka sai ka saka haka a jiki. Yanzu wannan za mu je mu duba jikin CM2 nan don mu ga abin da ta insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, yanzu gashi file din ya gama shiga. Kun ga misali gashi ta ce da mu LFs, gashi ta ce da mu 6 minutes 18 second, ta ga mana cewa ya minti 6 da sakan 18. Saboda haka yanzu haka file ɗin ya gama shiga, za mu je yanzu mu kunna wayar tamu don mu wuce da ita, mu zo mu abin da za mu ci gaba da bidiyon insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, bacin wayar ta gama, sai ka cire cable ɗin ta. Yanzu gashi mun cire cable ɗin, kun ga ta wayar da Spark 7 ce KF6i, ita ce wacce muka sa file ɗin. To abin da aka a nan sai kunna ta kamar haka misali. Bayan ka kunna ta, akalla ba ka ba za ta kamar minti 5 tana searching. Saboda haka, saboda kasancewar mu yanzu muna yin bidiyo, yasa za ku ga wannan mun tare ba ta wannan saurin ba, saboda wannan ba ma san bidiyon fiye tsaye, to yasa za mu daddatse ta. To bayan ta gama searching, za ta buɗe maka gu kamar haka, sai ka zo wanda aka ce da kai start ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa kamar start, za ta ɗan yi searching, za ta ce da kai "Select your country." To saboda ni yanzu ɗan Najeriya ne, zan zaɓi kamar Najeriya. Ya danganta da ƙasar da kake ciki. In kai ɗan Nijar ne ko ɗan Kamar ko ɗan Chad ko ɗan wani guri, to suka zaɓi ƙasar ka. To saboda haka ni yanzu ɗan Najeriya ne, sai zaɓi Najeriya kamar haka, sai mu taɓa kamar next. Bacin mun taɓa, za ta ce da mu connect to mobile network, sai mu ce da ita skip, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun wuce, za ta ce da mu connect to wifi, sai mu taɓa skip, sai mu wuce kamar haka. Bacin mun taɓa, za ta watsa mana gu kamar haka kamar waje kallo, sai mu ce da ita I have read and accept the terms of the above user agreement and privacy policy, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next. Bacin mun taba, za ta yi searching da mu, sai za ta wuce da mu kamar haka kamar waje kallo, sai mu taba kamar more, sai taba kamar more, sai mu sake taba kamar accept. To bacin ta watsa maka kamar haka, ta nemi cewa ka sa security lock. To ba mu sa security, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar okay, sai mu taba kamar start. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu haka wayan mu ta gama wuciya kenan. Yanzu haka kaga yanzu Easy Buy din ya sauka, gashi kuna kallo. Kun ga gashi nan ko ina za ku ga ta shiga, ba kamar dazu da wannan muka nuna ta ba. To amma ina so ka sani, kun ga misali har yanzu shi wannan Easy Buy ɗin, kun kula za ku ga ta, kun ga Spark 7. To muka zo ɓangaren da aka ce da mu wannan security, inda aka zo ɓangaren da aka ce security, in ka sako ƙasa aka ce da kai device admin. To in ka taba, za ga har yanzu shi wannan security, wannan admin ne nan, gashi nan kuna kallon sa ko gashi nan security plugin ɗin, kun ga gashi nan yanzu yana nan bai sauka ba. Alamun cewa yanzu Easy Buy yana kanta, ko da yaushe ta iya dawowa. Saboda haka idan ka gama wannan aikin, zaka sai ka je ka sa mutum IMEI, sai ka sa masa IMEI da modem meter, ka bashi wayarsa. Yanzu ka gama masa wannan temporary kenan. Yanzu haka mun gama da aikin temporary. To idan kuma kana so ka yi permanent, za mu shiga aikin yanzu insha Allah. Inda ka gama wannan kawai zaka iya ba mutum wayarsa, ka gama masa aikin temporary. To amma kuma za mu je mu shiga inda zaka yi na permanent din insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, ita ma wayar tamu kun ganta da kun ga wannan wayar tamu Spark 7 ce MTK. To saboda haka Spark 7 MTK, kun ga za ku ga ita ce kamar haka.
Kun ganta ko? Akwai bambanci tsakanin Spark 7 wannan MTK da kuma Spark 7 SPD. Idan kun kula, za ku ga wannan wayoyin ga su guda biyu, za ku ga irin su ɗaya. Za ku ga akwai Spark 7, ga san da an ce da ku Spark 7 ne, amma za ku ga mafi yawanci irin su ɗaya. To amma ita SPD ɗin, idan ka duba, za ka ga in ka taɓa wajen ɓangaren kyamarar ta, za ka ga an ce da kai super cam ɗin, kuna kallo ko? Za ku ga an sa super cam a jiki, ita kuma wannan MTK ɗin ba ta da shi, kun gani ko? Sannan kuma ita SPD ɗin, ka duba, za ka ga a jikinta an sa PR 65 1H, ga kuna kallo ko? Za ku ga ita PR ɗinta, ga za ku ga an sa muku PR aka sa a gurin ne ko. An ka buɗe cikin su, misali ka buɗe cikin su, idan ka zo daga nan sama ka je ɓangaren settings, ka taɓa settings kamar haka. To idan ka taɓa wannan, za ka ga wannan Tecno ɗin an ce da kai Spark 7, kuna kallo ko? Idan ka taɓa ɓangaren about ɗinta,
Ita MTK ɗin za ka ga 3 GB RAM ce, 64 GB kuma memory ta. Za ka ga kuma tana da wannan SMP, za ka ga SM, wato ita kyamarar ta kenan. Za ka ga ita dai bambancin da ke tsakanin su, ita za ka ga Tecno Spark 7 normal aka sa a gurin, za ka ga 3 GB RAM ce, 64 GB memory ta. Saboda haka shine yadda za ka gane MTK ɗin ka shigo, saboda ko da a ce kana dan ma'ana kuma ka kasa gane ya za ka bambance MTK da SPD. To mafi yawanci duk wacce an ce da kai KF6i ko KF6K ko KF6J da sauransu, inda K series ce, inda K ta fara da shi, to wannan MTK ce. Idan an ce da kai PR kaza, to SPD ce. Kamar a ce wannan PR kaza, PR kaza, to SPD ce. In kai an ce KF kaza, KF kaza, to wannan MTK ce. Sannan kuma kamar na magana kyamarar, za ga wata wannan super cam din a SPD za ga ya fitowa sosai, wata kuma MTK ɗin za ga akwai super cam ɗin a jikinta, to amma ko super cam ɗin kusa da kyamara ɗin rubutun ba fitowa sosai. Saboda haka za mu je mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Ita kuma ka zo ka duba, idan ka shiga ɓangaren about ɗinta, za ga wannan Spark 7 ce, za ka ganta wata 00, wata kuma da sauransu. Da ga model ɗinta PR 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 wani abu ne da sauransu. Ita kuma shi ga K ce. To K series ita ce MTK, P series kuma ita ce SPD. Saboda
haka kamar da kuke kallo, kun ga yanzu misali yanzu an ce da kai Spark 7, kun ga wannan gashi, za ku ga ita RAM ɗinta 2 gig ne, ita SPD ɗin kenan. Memory ta kuma shine ta 2 gig memory, kuna kallo ko? To ta hanyar haka za ka bambance. Mafi yawanci ita MTK ɗin ita ce babba sama da ƙaramar. Ita MTK ɗin ita ce mai 3 gig RAM, 64 gig memory. Ita kuma ita ce 2 gig RAM, SPD ce 2 gig RAM, wannan ta 2 gig memory. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Za mu yi aiki na Easy Buy Permanent yanzu. Kun san a da idan za ka yi aikin, ko in ce har yanzu akwai mutanen da ba su samu wayewar da za su yi irin wannan aikin ba, saboda kasancewa inda haka flash ɗin kuma ke canza, za ka komai ana saka shi wannan, ana saka abubuwa kullum, ana kuma takure mutane da yawan kawo abubuwa na kuɗi da sauransu. To da idan zaka yi aikin wannan flashing, na san kuma har yanzu idan akwai masu a cikin ku permanent sun san daga ga Allah ko hanyoyi da ake bi wanda ake shan wahala ake Easy Buy permanent, wanda za a ce idan zaka yi shi ma bacin ka CCM2, sai ka zo ka CCM2 wannan unlock 2, ita ma ka hada ta, wanda akalla ba ƙasar bayan zaka ina tana kawo ne 40,000 yanzu, ita ma zaka haɗa ta wajen yin wannan aiki. Bacin unlock 2 zaka aiki da su longs da su minimal ADB da su Android installer da sauran dai wannan wasu abubuwa da ce wannan KingRoot da sauransu, wanda za su in zaka wannan aiki suka ake duk wannan abubuwan. To yanzu an samar da hanya wacce za a ce wannan zaka wa shi Easy Buy ɗin duka ɗaya, wanda za a ce zaka aiki da wannan application mai suna, wata software ce mai suna Run Vat File, da ita ake yin wannan aiki, ake cire wannan abu gabaki ɗaya. Saboda haka gaskiya na iya bakin ƙoƙari domin samun ta kyauta din ka muku, to gaskiya ba da samu ba. Saboda haka gaskiya nan ana dan biyan kuɗi gaskiya kafin mutum ya mallake ta. Saboda wannan nema dai da na so a ce bakin iya neman da zan yi, amma kama zaka iya jarraba tunda kama mai flashing ne, zaka iya yin searching a Google, sunan wannan software ce Run Vat File, kamar da za ka ga zan yi ake ita yanzu a ciki. In ka samu ka ɗauko, to shikenan. Amma dai ni iya nema na gaskiya na nema ban taɓa ganta gaskiya a internet ba, saboda wannan sayar da ita ake gurin masu flashing. Kuma in ka da flashing kusa da kai, in ya da ita ka jarraba cewa nan zaka biya ya tura maka da nawa ce da kai. Amma saboda ni yanzu ko da ku nake ban ce muku tsada ba, saboda gaskiya ni ma siya na yi.
Ina ganin ko da ka sami irin ta din a internet din, gaskiya zai wahala a ci tana aiki kamar inda wannan take, ko kuma ta iya yiwuwa tunda in ka samu crack zaka iya samun matsala ita wajen aiki, saboda ita wannan dukkan application na cikin wayan suke tasowa haka zo sai ka danna Easy Buy ɗin. Saboda haka zaka iya bincikawa gurin masu flashing, saboda bana so kamar na kama maka ne ko dan wuce wani ka bani kuɗi. Sannan kuma na san bana zuwa in ce zan yi aiki in ce a biya ni. To amma saboda gaskiya na dan sa da tsada ne sa na ce zan caji wani abu ko ya aiki gurin wanda zai aiki da ita domin na tura masa. Saboda haka duk wanda yake buƙata, ga lambar ta wasu sai magana. Idan kuma yana ganin misali kamar din ko neman kuɗi da shi ko kuma na abu kamar haka, to ya jarraba nema ya gani ko Allah ya sa samu. In kuma ya samu gurin mai flash ɗin dan uwansa, to shikenan zai iya bashi domin ya karɓa. Amma dai wannan shine taimakon da zan iya maka da na maka bidiyon da zan ka maka. In ka kana buƙata din, to sai ka magana ga wasu ina, sai in ga maka abin da aka ba, sai a tura maka insha Allah. Saboda haka za mu je mu fara aikin namu yanzu da Allah subhanahu wataala.
Kamar yadda kuke kallo, wannan kwamfuta mu ci ga himmin matsaloli ta kusa. To abin da aka fara shi ne a nan gurin zaka zo wani gudu aka ce da kai settings, misali kuna kallo, suka zo aka ce da kai settings ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, Sai ka tafi can zuwa, sai ka zo daga nan zuwa sama, za ka ga an ce da kai wannan my phone, an ce da kai Spark 7 ko kuma dai wayar da aka wa shi wannan aiki na Easy Buy ɗin. Sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi, ka sauka daga can ƙasa. Misali, za ka ga wani an ce da kai wannan, za ka ga an ce da kai build number, kuna kallon sa. Sai ka taba shi sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To kaga ta ce da kai "You are now a developer." Gashin ta ga maka daga nan gurin, ta ce da kai ka zama developer yanzu. To me abin da aka yi na gaba? Sai ka fito baya haka, kuna kallo ko? Sai ka sake shiga ɓangaren settings ɗinka, sai ka sauka can ƙasa. Misali, ga wani gu an ce da kai system, kuna kallon sai wani gu aka ce da kai system ɗin nan, ga wani gu an ce da kai system, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to sai ka sako can ƙasa, ga wani gu an ce da kai developer option, kuna kallon sa, developer option kuna kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to suka zai watsa maka abubuwa kamar haka. Ga wani gu an ce da kai OME unlocking, kuna kallon sa, sai kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, sai ka ce da shi enable. Ga wani gu ce da kai enable ɗin nan, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, sai ka sako ƙasa a hankali. Misali, ga wani gu an ce da kai USB debugging, kuna kallon sa, USB debugging, sai kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, ka taba kamar OK, sai ka taba kamar haka. To za mu je bayan yanzu don mu karasa aikin namu insha Allah.
Kamar yadda muke kallo, wannan shine run bat file din namu. Sai ka zo ka taba shi, sai ka right click, sai ka taba kamar haka. Wanda aka ce da kai extract ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka zo gunda aka ce da kai desktop, sai ka wanda aka ce da kai OK ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, zai extracting kamar yadda kallo, zai buɗe maka folder kamar haka. Sai ka close ɗinta, ka kulle ta kamar haka. Bayan ka kulle ta, sai ka zo ka sake kulle ta kamar haka. To za ka ga buɗe maka folder guda biyu. Sai ka misali yanzu kun ga wannan shine folder din, kun ga wannan shine original din, gashi na jere su abun kuna kallo tare. To wannan shine mai kyan namu, sai mu buɗe shi mai dubi kamar haka. Misali, sai mu buɗe shi cikin sa kamar haka. Bayan mun buɗe, za mu ga sunan sa, sai mu sake taɓa sau biyu kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu zo wannan kasan, sai mu taɓa shi kamar haka. Kawai abin da aka a nan gurin, kawai buɗe shi za kamar haka. Idan ka buɗe, zai baka fuska kamar haka. Kaga a nan gurin ya ce da kai "Tap OK on allow USB debugging on phone", ka gani ko? To yanzu ya gaya maka cewa fara starting. To za mu je yanzu mu wannan mu taɓa a jikin wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin, ku ga abin da ya faru. Yanzu misali, yanzu aka ga waya a hannuna, zan saka ta. Misali, zan saka ta kamar haka misali. To kun ga yanzu misali, yanzu ga shi wayar tamu ta hau. Kun ga yanzu ya ɗan yi searching. To kun ga sai da mu gashi ne za ta da mu success, ya ce da mu "Press any key to continue." To saboda haka zan je jikin wayar tamu domin taɓa muku abin da za wannan inda za mu yi aiki yanzu insha Allah.
Za ta baka guri kamar haka misali. Bayan ta baka, suka taɓa gunda aka ce da kai allow nan, suka taɓa kamar haka. Bacin ta kaɗe, sai kuma free kamar haka. To kaga misali, bacin ka gama, za ta aje maka wannan. Bacin ka gama, za ta aje maka wannan mai suna package ɗin. Za ka ga wani abu ta ce da kai package ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to za ka ga daga nan ƙasa an maka wani rubutu, an ce da kai prominent nan, kuna kallon. Bayan ka taɓa ta baka wani rubutu da kai prominent nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan gunda ka ce da kai next, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ta ɗan yi search kamar da kake kallo, sai ka jira ta. To bayan ta gama searching, to za ka ga shi security plugin din ma shine zo daga nan farko. Kaga gashi tambarin sa, kuna kallon sa ko? To gashi nan, sai ka taba kansa, sai ka masa tick kamar haka. Bayan ka taba shi, ga wani daga nan ƙasa an ce da kai disable, wani gu an ce da kai disable, sai ka taba kamar disable kamar haka. Bayan ka taba, to haka yanzu gashi ne ya bace. To sai ka koma free kamar haka. To yanzu kun ga ɗazu da muka je mun duba ɓangaren settings, za ka ga har yanzu security plugin ɗin yana nan. To za mu je yanzu mu duba mu gani. Yanzu ga an ce da mu settings, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu sako ƙasa a hankali. Ga wani gurin sai da mu wannan security ɗin kuna kallo, sai mu taba kamar haka. To idan muka taba, za mu je gunda aka ce device admin, kuna kallon sa, device admin app, sai mu taba kamar haka. To kun ga yanzu gashi za ga security plugin din gashi nan ya sauka. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga gashi nan security plugin din ya sauka. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire Easy Buy permanent akan waya Spark 7, Spark 7, wato wannan ɓangaren MTK kenan. To haka ake bi ake cire permanent wannan Easy Buy ɗinta.
Wannan aikin ana yin sa a ₦4,000 ko kuma 3,500 ko kuma 3,000. Idan mutum mai tsanani ne ma 5,000 ana yin sa, saboda aikin permanent ɗin. Kun ga da inda aikin yake. To haka ake bi ake yin wannan aiki. To akwai sauran darussa suna tafi insha Allah.
Zan koya muku wani abu da zai amfana da ku bacin kuga wannan Easy Buy ɗin, saboda masu waya za su iya shiga su wargaza muku aiki.
Akwai wani abu da zan gaya maka. Bacin ka gama yi wa mutum Easy Buy ɗin, za ka ga shi akwai application na package baya ɓuya akan wayar. Misali, shi wannan package ɗin da ka ɗora mutum kai masa aikin sa, misali kuna kallon sa, wannan shine application na package, kuna kallon sa, gashi na zaga shi kamar haka. Kun ga shi na zaga shi, to ba zai sauka daga kan wayar ba, saboda shine yake danne wannan Easy Buy ɗin. To akwai mutum da za ga shi yana da fitina, yana da gagara, sai ya ce duk abin da gani akan waya sai ya shiga.
To abin da aka yi a nan gurin shine, misali za mu taɓa shi kamar haka. Idan mun taɓa shi, za ga wannan da application ne masu amfani a cikin waya, wanda za a ce duk abin da ya disable ɗinsa a nan gurin, wayar ta isa matsala, saboda shi wannan application na package yana da damar da zai iya sarrafa komai na kan wayar, saboda ya fi Easy Buy din ma ƙarfi. To wani hanyoyi zaka bi domin ka hana shi wannan mai wayar domin ya taɓa wannan abun, saboda kada ya je ta'adi a cikin wayar tasa? Misali, sai ka zo daga nan sama, ga dan wani kuna kallon sa da wannan mai dan haƙora na kuna kallon sa, ga yana zaga shi a nan gurin mai kamar setting na kuna kallon sa. To misali sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to ga wani an ce da kai wannan password input, kuna kallon sa, gashi kuna kallo, an ce da kai password input, kuna kallon sa, kun ga gashi na zaga shi. To alamar cewa password input, ma'ana ka sa password a gurin. To sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ka ga akwai password ɗin ya ce da kai 00 guda huɗu. To sai mu goge shi. Misali sai mu sa 1122. Misali sai ka sa 1122, ko kuma ka sa wani password din mai wahala wanda za a ce shi mai web bai iya buɗe shi ba. Bayan ka gama sa, sai ka taba kamar okay, sai ka taba kamar haka. To za mu baka yanzu mu fita, misali kamar haka. To ko da ka da cikin application naka na package, misali idan ka koma, za ka iske shi wannan package din ya kulle kansa. Ka san akwai mutum da za ka gan shi idan yana da waya, duk abin da sai ya shige shige a ciki. To kaga yanzu ka sa password akan wannan shi application na package. To in ka haka, to shi wannan mutumin ka hana shi wannan ya je ya tare a cikin wayar tasa. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake kulle kan wayar.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.